Ka duba kisar wannan mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mutane uku a cikin Banu Isra'il, da wannan mai ciwon kora, da makaho, da mai ciwon barsu ɗin nan. Annabi ya ba da labarin su su uku da jarrabawar da Allah ya musu. Wannan Allah ya bashi garke garke na raƙuma, wannan Allah ya bashi garke garke na shanu, wannan aka bashi garke garke na awaki da tumaki. Sai aka jarabce su da mala'ika ya zo ya nemi taimako da tallafi a gunsu. Ya zo wajen wannan na farko mai raƙuma, ya ce mishi, "Ka yi haƙuri, abubuwa sun mun yawa, ba zan iya taimaka maka ba." Ya zo gun mai shanu, ya ce mishi, "Ka yi haƙuri, ba zan iya tallafa maka ba." Ya zo wajen mai awakin, kala ya ce, "Rajulun miskin wa ibn sabil." Ya ce mishi, "Ni mutum ne miskini matafi, in qata biyal hibalu fi safari, igiyar da zan riƙe ni isa cikin 'ya'yana da matana ya yanke, ma'ana guzirina ya katse. Fala balaga liyal yawma illa billahi thumma bika." Yace mishi, "Alhaji, ka taimake ni, ba ni da inda zan samu taimako na isa zuwa ga iyalaina a yau ɗin nan sai da taimakon Allah da abin da zaka tallafa mini." Kala, sai shi mutumin sai ya ce mishi, "Kad kuntu a'ma faraddallahu alayya basari." Ya ce mishi, "Da ni ma makaho ne, Allah ya miyar mun da gani na." Dan halal kenan, wadda baya mantuwa, bai mantuwan alkhairi. Kar don ka samu duniya ka manta da abokanka da a sakandare kuke jika kanzo kuna ci tare, wani a cikinsu ko abincin da zai ci bayi da shi, yau kai ka samu babban matsayi, kar ka manta da shi. Dan halal baya manta alkhairi. Wani yadda kuka taso kuna tafiya firamare, gidansu kuke zuwa ku sha kunu tukunna ku wuce makaranta. In ka tuna da shi, ka je ka musu goma ta arziki. Wannan shine ya nuna arziki mai albarka. To shi wannan makahon bai manta ba, ya ce mishi, "Ni matafiyi ne, guziri na ya katse, ba ni da hanyar da zan isa zuwa ga iyalaina sai da taimakon Allah da taimakon da zaka mini." Kala, sai ya ce mishi, "Kad kuntu a'ama faraddallahu alayya basari." Ya ce mishi, "Da ni ma makaho ne, Allah ne ya mayar mun da gani na. Kusma shi ita wa da'ama shi ita." Ya ce, "Ga nan dukiyar, ga awakin, ga dabbobin." Ya ce, "Ka je ka ɗebi duk abin da kake so, ka bar mun abin da kake so. Fa wallahi," ya ce, "na rantse da Allah, la ajhadaka al-yawma, la ajhadaka al-yawm, la ajhadaka shay'an akastahu lillah." Ya ce, "Wallahi ba zan ma mita ko korafi ko na musguna maka akan wani abu da ka ɗiba da sunan Allah ba." Ya ce, "Ni Allah ya mun goma ta arziki, Allah ya mun goma ta arziki." Ya ce, "Babu abin da nake jira." Waɗannan mutane da kake gani, doctor, waɗannan mutane da kake gani, ba fa wai musguna wa mutane ba, ba fa musguna wa mutane ba, ba fa musguna wa mutane ba. Shi fa Allah, rowa kawai yana lalata dukiya a kanta. Rowa, baka kuntata ma kowa ba, rowa ka ɗauki abunka ka hana, Allah na lalata dukiyan. Ai wannan kisan mutane uku na Banu Isra'il din, su guda biyun ai rowa suka yi, ba sun cuci wadda ya zo roƙon sun ba ne, rowa suka yi, amma duka haka Allah ya shafe dukiyar, duka haka Allah ya shafe dukiyar. Mu ji tsoron Allah. Haba malam, mutanen da zaka samu, Malam Yahaya, mutanen da zaka samu mutum ya cire zakka, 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 in lokacin zakka fa yayi, kuɗin ba kuɗin ka ba ne. Alhaji, kuɗin da kake cire zakka, in aka ce a Ramadan ne lokacin cire zakkan, ba Ramadan yayi ba, to kuɗin ba kuɗin ka ba ne. Da ka samu yanzu haka akwai wadda zakkan barama yana ajiye da ita. Ba mugunta ba ne? Talaka wanda zai bawa ne babu. To zakkar ta kai miliyan 10, shi kuma yana jin zafin ya cire miliyan 3 a lokaci ɗaya ya bayar. Kuɗin ba ba kuɗinsa ba ne. Wadda zakka ma baya iya bayarwa, shi ne zai taimaki jama'a. Zakka, sukan iya riƙe zakka wata 6 shekara guda, sukan iya riƙe zakka wata 6 shekara guda ba su ba bayin Allah ba. Kasan dai a Najeriya duk wanda ya cire zakka har shekara ta sake kewayowa zakkan na hannunsa, ƙarya ne ya ce bai samu wadda zai ba wa zakkan ba ne. To amma zakkan ne ya iya cire miliyan 1 a rana ɗaya ya bayar, yana jin zafi tare da cewa ba dukiyarsa ba ce. Ai dukanmu za mu je mu haɗu a gaban Allah, duk da mu haɗu a gaban Allah.